Direct the Committee of the Chief of Defense Staff to activate the ECOWAS Standby Force with all its elements immediately.
A ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki, masu tsaron fadar shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wannan juyin mulki shine na tara, shine kuma na biyar daga cikin waɗanda suka yi nasara da aka yi a Afirka ta Yamma tun daga shekara ta 2020. Wannan dalili ya sa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin takunkumai da dama, sannan kuma ta bata wa'adin kwanaki 7 akan ta dawo da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bazoum ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soji ta dawo da shi. Idan hakan ta tabbata cewa ECOWAS za ta yi amfani da ƙarfin soji, wannan fa ba shine karo na farko da ƙungiyar ta yi amfani da ƙarfin soji wajen dawo da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa kan mulki ko kuma shiga tsakani a yaƙin basasa a mambobin ƙasashen guda 15 ba. A shekara ta 1990 daidai, ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaddamar da reshenta na soji mai suna West African States Monitoring Group, ECOMOG, domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen mambobi na ƙungiyar. Ga jerin ƙasashe guda bakwai wanda ECOWAS ɗin ta ƙarƙashin ECOMOG ta yi amfani da ƙarfin soji domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen Afirka ta Yamma tun daga wancan shekara da aka ƙaddamar da ita. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Liberia. A 1989, Charles Taylor ya jagoranci wasu 'yan tawaye yadda ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar, wanda dalilin haka ƙasan ta ɓarke da yaƙin basasa. A dalilin haka ƙungiyar ECOWAS ta shiga lamarin, inda ta tada tawagan sojoji mai sojoji mutum 3,000, wanda mafiya yawansu sun fito ne daga Najeriya, Gambia, Ghana, Guinea, Sierra Leone, sai kuma wasu 'yan kaɗan daga ƙasar Mali. Sojojin sun yi ta aiki a ƙasar domin tabbatar da zaman lafiya, ba su bar ƙasar ba har sai a 1996. Ƙasa ta biyu kuma ita ce ƙasar Sierra Leone. A 1997, Johnny Paul Koroma ya jagoranci wasu sojoji yadda suka hamɓarar da shugaban ƙasar zaɓaɓɓe Ahmed Tejan Kabbah. A nan ma ECOWAS ɗin ta aiki da sojojinta zuwa wannan ƙasa ta Sierra Leone, wanda mafiya yawan sojojin sun fito ne daga Najeriya. Sojojin suka ƙaddamar da hare-hare a babban birnin ƙasan na Freetown, sai da suka tabbatar sun fatattaki waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki, suka kuma dawo da Kabbah kan mulkinsa. Ƙasa ta gaba ita ce ƙasar Gini Bissau. A ƙasar ta Gini Bissau kuma ƙoƙarin juyin mulki ne aka yi a 1998. Da juyin mulki bai yi nasara ba, sai kuma rikici ya ɓarke. Gwamnati tana samun goyon bayan sojoji daga maƙwabtan ƙasashe Senegal da kuma Gini. A ɗaya ɓangaren kuma sojoji da suka ƙoƙarin juyin mulkin su ke riƙe da makamai a ƙasa. Da farko dai an sasanta cewa za a samar da gwamnatin haɗin kan ƙasa kuma za a gudanar da zaɓe a 1999. To amma kuma sai wani rikici ya sake ɓallewa a shekaran. Dalilin haka a watan Nuwamban shekara ta 1999 ɗin sai aka sanya hannu a wata yarjejeniya a Abuja, yanda aka cire sojojin ƙasashen Senegal da Gini da ke marawa gwamnatin ƙasar baya, aka tura sojojin ECOWAS domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Ƙasa ta gaba kuma ita ce Cote d'Ivoire. Bayan sojojin da ke riƙe da makamai a ƙasan ta Ivory Coast da kuma 'yan tawaye sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya, ƙungiyar ECOWAS ita ma ta tura da dakarunta zuwa ƙasar a shekara ta 2003 domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar da kuma buɗe hanya wa sojojin United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, su isa zuwa ƙasar. Sai kuma Liberia a karo na biyu a shekara ta 2003. Yaƙin basasar ƙasar Liberia a karo na biyu ya sake tilastawa dakarun ECOWAS komawa ƙasar, bayan da a karon farko sun je ƙasar domin tabbatar da dawo da Kabbah a kan mulkinsa. A wannan karo ECOWAS ta tura dakarunta ne sojoji mutum 3,500, wanda mafiya yawansu sun fito daga Najeriya, domin tabbatar da shiga tsakani da kuma sasanci a tsakanin ɓangarorin da ke yaƙan juna. Ƙasa ta gaba kuma ita ce ƙasar Mali a shekara ta 2013. Juyin mulkin da aka yi a ƙasar Mali a shekara ta 2012 ya haifar da gagarumin ɓaraka a ƙasar, yanda 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda suka yi amfani da wannan dama inda suka ta cin karensu babbaka, musamman a arewacin ƙasar. Dalilin haka ƙungiyar ECOWAS ta tura dakarunta domin su taimakawa gwamnatin ƙasar Mali domin yaƙar waɗannan 'yan tawaye a shekara ta 2013. Wannan operation ɗin an shirya shi ne na shekara ɗaya, wanda dakaran da ECOWAS ta tura mafiya yawansu sun fito ne daga Najeriya, sai kuma ɗan ƙalilan daga sauran ƙasashen Afirka ta Yamma da suka haɗa da ƙasar Gabon, Ivory Coast, Niger, Burkina Faso. Sai kuma ƙasa ta ƙarshe ita ce ƙasar Gambia. Sunan operation ɗin da ECOWAS ta yi amfani da shi a ƙasar Gambia a shekara ta 2017 shine Operation Restore Democracy. Abin da ya faru kuwa a ƙasar Gambia shine an gudanar da zaɓe lami lafiya, kuma an ayyana wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa Adama Barrow. Sai dai kuma shugaban ƙasar mai ci a wancan lokacin, Yahaya Jammeh, ya maƙale ya ce sam shi ba zai bar kan karagar mulki ba. A haka dai aka je aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Adama Barrow a ofishin jakadanci na ƙasar ta Gambia da ke Dakar a ƙasar Senegal. A nan ne sabon shugaban ƙasar ya buƙaci taimako daga ƙungiyar ECOWAS domin kai shiga karagar mulki. Nan kuwa ECOWAS ta tura da dakarunta, sai da suka tabbatar sun kawar da Yahaya Jammeh daga kan karagar mulki, aka kuma ɗora Adama Barrow. Sojojin sun ci gaba da zama a ƙasar domin tabbatar da zaman lafiya har watan Disamban shekara ta 2021 nan da ta gabata. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu. Idan kun ji daɗin shirin, kada manta da tukwicinmu na danna mana subscribe da kuma like. Mun gode. Mu tara a shiri na gaba.